Cewa bayan Allah ya yi bayani ya ce wannan shine gaskiya game da Isa, sai ya ce fahtalafa al-ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi da yawa suka samu saɓani tsakaninsu. Kuma Allah ya ce fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yawmin azim, bane ya tabbata ga wayanda suka kafirta da al'amarin Isa bayan an bayyana musu daga halartar wani yini mai girma. Allah ya gaya mana komai game da Isa, kuma ya ce shi ne ƙaunar haƙ, ga maganar shi. To wayanda suka samu saɓani jiya mun yi bayani, akwai al-yaqubiyya wa nastoriya, ƙungiyoyin da Yahudu suka samu saɓani game da Isa. To yanzu ba da wannan shakali suke ba, sai zama ya kamata ɗan bayani game da wayannan ƙungiyoyi. Yanzu dai muna da manya-manyan ƙungiyoyin Kiristanci, shine Catholic da Protestant da Orthodox. In ka kasa su kashi uku, ƙarƙashin kowane kashi kuma akwai ɓangarori da yawa. To amma yau abin da sa muke so mu yi magana shine Judeo-Christian wato movement. A wannan zamani daga America ya fara, aka ce 1930 wani haɗin kai tsakanin wani ɓangare na Yahudawa da wani ɓangare na Kirista. Mu dai a cikin Kur'ani Allah ya gaya mana game da Kiristoci cewa su ne mafi kusan mutane soyayya da mu. Allah ya ce muna latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mafi zaka samu mafi tsananin adawa da mumunai su ne Yahudu, wallazina ashraku da kuma mushrikai. Sannan kuma wato mushrikin al-arab sun nuna ma annabi gaba da ƙiyayya kamar Yahudu. To haka kuma Qur'ani ya ce mana za ka same su wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wayannan da suka cewa mu nasara ne, ba wai sai sun zama nasara ba, da sun ce mu nasara ne, we are Christians, to za ka same su mafi kusa wurin soyayya da musulmi. Me yasa ko? Zalika bi anna minhum qissisin, suna da reverend wa ruhban da kuma monks masu ibada, wa annahum la yastakbirun, ba su da girman kai, ba su da girman kai. To sai gashi kuma Allah yana ki gaya mana a suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ya kuma wanda kuka imani, kada ku jibinci yahudu da nasara, wato kuna jibintan su, kuna wilayataka da su, kuna ɗora al'amarin ku a hannunsu. Shine ce ba'duhum awliya'u ba'd, ba'duhum awliya ba'd. Wani sashen su, wani sashe daga yahudu da wani sashe daga nasara suna jibintan juna. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, kuma duk wanda zai jibince su yana daga gare, yana daga cikin su. To wannan aya ta biyu sai ta nuna akwai wani sashe daga cikin yahudu da nasara suna kawance, ba'duhum awliya'u ba'd, shine Judeo Christian movement daga America ya taso, suna taimakawa juna. Yanzu a cikin taimakekeniyar da suke yi shine lalle sai sun ƙwace Masjidil Aqsa da wannan Sakhra inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra. A rubuce sun rubuta, a aikace kuma suna nan suna yi, kuma sun dukufa. To cikin wayannan ƙungiyoyin nan, Catholics, Protestant da Orthodox, sai muka ga Protestants su ne ke ƙawance da Yahudawa wurin azabta musulmi a yanzu haka. Protestant sun fi kowa cikin nasara ƙiyayya da musulmi. Kuma abun baƙin ciki, muna da wannan ƙungiyoyin a cikin Najeriya. Su ne in mun tashi za mu yi maganan shari'a, za su tashi Lalle wai su ba su yadda ba, mu da kanmu za mu ma kanmu shari'a tsakaninmu, wai wani can ya ce wai bai yadda ba. Ina da dare ni da sun ji wani abu na musulunci sai su yinka tsanantawa, su yinka faɗa da mu. To su wayannan duk da abin da Yahudu suka yi wa Isa ibn Maryam alayhi salam, duk abin da suka mishi na kin yadda da shi, ɗaya sun ce ma imposto, makaryaci ne, Dajjal ne, haka suke cewa. Wai kun san me yasa Yahudu suka ƙi yadda da Isa? Yana nan an rubuta. Wai ai Almasihu in ya zo zai sa a gina musu Baitul Maqdis. Za a gina Baitul Maqdis, shine gini na uku. Alhali ba su iya tanabbu'at ba. In ba haka ba, lokacin da Bani Umayya suka gina masallacin Alqudus, ai shine temple din. Shi temple wurin Allah inda za a yi sujada a yi mashi ibada ko? Ai an riga an gina na uku, kuma insha Allah har duniya ta tashi ba zai kare, ba za su iya rusa shi ba, ba su iya rusa shi ba. Ina dai baku labari ne dan ku gane. Wai dan Almasihu bai iya gina wannan haikal Suleiman ba, to wai ba annabi ba ne, domin su suna so wanda zai gina haikal ɗin ne. Haka saboda haka har yanzu suna jira Almasihun nasu ya zo wanda zai ƙwace Baitul Maqdis ya gina musu haikal. Duk faɗan da ake a Falastin duk game da shi ne. Sun lashe takobi sai sun rusa shi, kuma kusa Allah ba zai yadda ba.
Insha Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musulmi fa yaƙin ƙarshe da za a yi tsakaninmu da Yahudu ne. To amma kuma kusan Yahuda wannan akwai waɗansu Nasara wanda ke bayan su, wanda ke goya musu baya, suna ba su makamai, suna ba su arziki, suna musu komai a cikinsu, kuma su ne suke cutar da mu, suke azabtar da mu. Saboda haka muna roƙon Allah tsare da kariyar shi daga sharrin waɗannan muyagun mutane.
Amin. Amin.
To yau Allah yake cewa asmi' bihim wa absir, yani ka jiyar da su kuma wa absir, ka gani da su, yani bihim. Wannan siga ta ta'ajjub ba ma'anar shi ba ne na harafi, a'a, abun mamaki, bi ma'ana ma asma'ahum wa ma absarhum. Ya kai abun mamaki jin su da ganin su, ya abun mamaki jin wa'annan da suka rarrabu game da Isa, abun mamaki jin su da ganin su. Me abun mamaki? Wato ran da za su gan shi ƙuru-ƙuru a gabansu, a gaban Allah, sai su gane gaskiyar al'amari yadda yake. Yau mai atuna na lokacin da za su zo mana fil akhirati, lakin zalimun, amma lalle abin da ya kasance a zalimai min iqamati zahir maqam al-mudmar. Da Allah yake cewa asmi' bihim, sai ne ya fito mana bihim din yana nufi az-zalimun, shine an tsayar da zahiri akan wurin da yake damiri ne hum. Lakin zalimin al-yawm ay fi dunya, su a duniya yau fi dalalin ba'in, suna cikin bata bayyin, fi dalalin mubin, suna cikin bata wadda ke bayyananna. Saboda haka in ka duba matsayin Nasara da Isa ibn Maryam, sai ka ga lalle matsayin akwai bata bayyananna. Shi yasa da yawa manya-manyan fastoci na addinin Kirista daga karanta Bible kawai suka musulunta, da yawa ba a iya kidaya su, domin in sun iya karatu tsakanin layi da layi, su cire wannan su haɗa, su yi tadabburi, su yi tafakkuri, za su gane Isa ya ce lalle shi annabin Allah ne na ɗaya, annabi kuma ya yi bushara da kwamfata, wato wanda zai zo irin shi annabi da zai bayyana ma mutane wato shari'ar da yake ba za ta yi expiry ba, ba za ta gushe ba har tashin kiyama. Suna ganewa kuma suna musulunta. Su kuma Yahudu suna cikin ɓata bayyananna game da Masih. Ya mutum ɗaya dai Bani Isra'il ne, ɗan uwanku ne. Na biyu, ibada ku yake yi. Isa alayhi salam duk ibadar da Yahudu take yi shi yake yi. Har wannan Passover ɗin da suka yi cewa suna bikin lokacin da Allah ya ƙetare da su daga kogin Bahar Ahmar, yana yi komai. Last Supper ma duk shi ya yi. Yana duk ibada su, kawai abin da ya ce musu su inganta, su kyautata addinin su, sannan kuma su yi hankuri, annabci zai koma wurin Bani Ismail.
Wannan ne ba sa so. Kun ga kenan suna cikin bata, bata wanda yake bayyana ne. Saboda haka al'amarin mu Isa alaihi salam, ka tsaya akan inda nassi ya tsaya, domin kan wurin shishigi kuma ka wuce haddi, ka zo ka fada cikin bata bayyananne. Allah ya ce mana wa anzirhum yawmal hasara. To duk da Allah haka shi ce lakin zalimuna al-yawma fi dalalin mubin, ay bayyin bihi sammu an sima. Saboda haka suka zama wato ba sa jin gaskiya, an al-haq, sima al-haq, wa amu am absarihim. Haka nan kuma suka mai da kansu makafi, ba sa ganin gaskiya. Ay a'jib minhum, wato kai mamaki daga gare su ya mukhatab, wanda ake magana da kai na Qur'ani, kai mamaki fi sam'ihim wa absarihim, game da jinsu da ganin su fil akhirah, ran tashin kiyama, ba da an kanu fi dunya summan umyan, bayan sun kasance a duniya ga sunan kurame da kuma makafi. Wato kai mamaki da jinsu a duniya, gashi ana muku bayani daki daki, komai zalla, amma ku ki yadda, sai ga ran tashin kiyama sai shikenan sai ku gane cewa gaskiya ne. To wannan ai abu mamaki ne jinsu da ganin su. In har Allah ya baka ji, ya baka gani, kuma ya baka basira, ya zama baka iya amfani da basirar nan ka gane gaskiya, kai ka taɓe. Allah ya shirya da mu. Wa anzirhum, to kuma ka tsoratar da su, khawifum ya Muhammad al-kuffar, ya annabi kai tsorar da su wato su kafirai, yawmal hasara. Yawmal hasarati shine ranar da za a yi bakin ciki. Wa huwa yawmal qiyamati yatahassaru fihi al-musi' ala tarki al-ihsan. Duk wanda yake yana sabo, ranar tashin kiyama zai da na sani, lokacin da da na sani nadama ba ta amfani. Duk wanda bai a wato zai da na sanin barin aiki na ƙwarai a duniya. Iz qudiya al-amr, lokacin da wato iz qudiya al-amr, lokacin da Allah zai yanke al'amari bihi fihi bil azab, bayan an yi hisabi an yanke ma kowa sakamakon abin da yayi, to ranar bakin ciki zai shafi wansu. Muna tsoron, muna roƙon Allah, Allah tsare mu daga bakin ciki ranar tashin kiyama. Wa hum fi dunya, kuma a duniya sun kasance fi ghaflatin anhu, sun kasance suna can sun shagala, suna cikin wato shagala da abin da aka zo musu na gaskiya. Wa hum la yu'minun, ba alhali ba sa imani da shi. A duniya gashi ana gaya ma mutane, ana mutane wa'azi, ana mutane gargaɗi, ba sa ji, sun shagala. Me ke hana ka bin gaskiya? Ba abin da ya fi bin gaskiya sauƙi, ka ji ta ka bi ta, ka huta wa kanka da rikici da rigima. Amma a'a, mutum ya doge, ya kuma ba ma ya ɓace ba, ya kuma yi ƙoƙarin ya kabatar da wani, to wannan ran tashin kiyama zai hasara. Sai Allah ya ce inna nahnu narithul ard.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To Allah ya tabbatar ya ce inna nahnu ta'kid, wato lalle mu narisul ard, mu ne za mu gaji duniya, wa man alaiha, da duk abin da ke duniya, min al-uqala minhum ko wa man dan man minhum ko ka Isa. Allah ya ce mu za mu gaji Isa wa ghairihim da waninsu. To ko bi ihlaki ahliha, da kuma waninsu da halaka mutanenta. Wa ila yurja'un, ko zuwa gare mu za su komo, fihi lil jaza, za su dawo wurin mu domin a yi musu sakamako. Wala yumkin an nattakhidha minhum ibnan, ba zai yi ba. Abinda mu za mu gaji duniyan nan gaba ɗaya da man fiha, duk abin da ke cikin ta, annabawa da mala'iku da duk Allah gadon shi ne. Duk abin da ka bari ƙarshen ce zai koma dukiya ce ta Allah, za ta koma wurin Allah. To me Allah yanzu yake buƙatan ɗa idan ya gaje shi? Bai buƙatan mai gadon shi, domin shi ne ke gadon kowa da kowa, har tare da annabawan da Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka wannan ya nuna kenan Allah bai cancanta a jingina mashi a ɗa ba, ko a ce yana da ɗa, domin jingina ma mutum ɗa wani in ga Allah ne wani sifa ce ta naƙasi, amma in ga mutum ne ita kuma wannan daraja ce. Shine Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. In mutum bai da zuriya, bai da abun nan, to shi wannan a iya za a iya zagan shi, amma Allah a Allah bai da nasabi da kowa. Wazkur fil kitabi Ibrahima. 175 a duniya, domin ma lokacin shi shekarun sun fara ragewa na bani Adam.
To iz qala.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
To ka ambata cikin littafi amma me iz eh? Oh, innahu kana siddiqan nabiyya, lalle shi ya kasance Siddiq mai yawan gaskatawa, nabiyan kuma annabi, annabi ne mai gaskata Allah, domin Allah iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ba wani jayayya, ba wani jayayya. Akwai wani hadisi da annabi ke cewa nahnu aula bi shakk min Ibrahim. Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya ce kai musulunta, kawai nan take musulunta. Amma yawanci duk bashar sai sun yi ɗan kokonto, ya fara tunani. Ko yanzu kai ma kana musulmi, wata rana zaka ga shi ɗan ya zo maka yana waswasi, wai shin wai addini nan ma wai da gaske ne? Ba shine riddar da muke magana ba. In kai wannan ka yadda kuma Allah ka ta ɓaci. Shi yasa aka sa shi a inni ja'iluka lin-nasi imaman. Allah ya sa shi tunda Annabi Ibrahim ya bayyana, to ba wani annabi da ya zo ƙasar duniyan nan sai daga zuriyar shi. Don shi na abu anbiya, wato ya tsaya da tauhidi. Kuma Allah wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, Allah ya ɗauke shi khalil, wato kusanta ta kusa wanda yake yafi a zama sadiq. Ko kana sadiqan, yana kasance mai yawan gaskata Ubangiji, kuma ya kasance annabi. Iz qala li abihi. An karanta? To iz qala li abihi Azar, lokacin da ya ga wa baban shi Azar, ya abati, yani ta iwa da an ya, maimakon a ce ya abi sai aka ce ba ya nan nan aka saka ta al-idafa, ya al-idafa ne aka ce aka saka ta. Menene? Domin ya nuna talattuf, kuma ya nuna ɗan ƙaramin yaro ne, irin harshe bai ba zai ce ya abi, babba ne zai ce ya abi, amma ɗan ƙarami ya ce ya abati. La yujma'u bainahuma, ba a haɗa wannan ya idafa da ta. Wa kana ya'budu al-asnam, shi uban shi Azar ya kasance yana bautawa gumaka. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka, ay la yakfika shay'an. Yake tambaye shi, ya abati, ya ubana, ya baba, lima ta'budu, me yasa kake bautawa abin da bai ji bai gani, sannan bai wadatar da kai komai, la yakfika, bai wadatar da kai, ya saddaka wani abu, shay'an wani abu, min nafin aw dar. Wannan ka'ida ce. Kun ga Annabi Ibrahim Allah ya koya mishi tauhidi, ya sa shi tauhidi ya zama mishi jini da nama da komai. In ka ɗauki wannan ka'ida ɗin nan, abin da bai ji bai gani kuma bai wadatar da kai komai, ta yaya zai zama ilahinka? Ta yaya? Sai dai ɓata. Kun ga ta nan za ka gane kenan duk masu bin kabarruka, ko kabarrukan annabawa ne, ko kabarrukan salihai ne, ko kabarrukan wa'yansu mutane da ba a san su ba, sun je wurin suna neman albarka. Albarka. Suna samun albarka? Inda suna samun albarka za mu zauna yadda muke haka? To wannan ya nuna maka kenan duka wannan bauta wani ba Allah ba ne. Kuma wannan ya nuna kenan duk wanda aka ce maka a ɗabi'ance in mutum na da rai yana ji yana gani zai iya taimako ka, wannan ba ibada ba ce. Kaga mutum masha Allah, Allah ya mai wadata, sai ka ce ya wane da Allah taimake ni, wannan ba ibada ba ce. Ana maganan wanda bai ji bai gani, gunki, kai ma ka sassaƙa shi kuma ka zo kana tambayan shi, kuma kaman gunki matacce, matattu. Shi yasa duk masu yin tabarruki a wurin matattu da neman addu'a da neman gausi wurin dukkan wa'annan shirki ne. Saboda ka wanda ya ji wannan ya ji tsoron Allah ya bari, domin ko wallahi ya ji tsoron yawmal hasara, ranar da ake bakin ciki, landa duk wani abu naka ba zai taimake ka ba. Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ci gaba da mishi wa'azi, ya ce ya abati, ya ubana, inni qad ja'ani min al-ilmi, lalle ilimi, wani ilimi ya zo mun, ma lam ya'tika, ilimin da bai zo maka ba ya uba. Fattabi'ni, to ka bi ni, fattabi'ni ahdika siratan tariqan sawiyan mustaqiman. Saboda haka ka bi ni in shirya da kai zuwa ga wannan, domin na samu wani ilimin da baka samu ba. Ba wani abu mamaki ba ne ɗa ya zo ya bin a ba gani mutum ya haifi ɗa, sai ɗan ne zai zama babban injiniya, shi kuma yana can watakila ma lebura ne. Eh, a gaban shi ne ya zama injiniya, ko ya zama likita, ko ya zama babban malami, ko ya zama pilot, ko ya zama gasu nan mai kuɗi, ko ɗa ya yi kuɗi, ga uba na ce yana fama. To saboda haka wani ilimi ya zo mu, ya ka zo ilimin nan bai zo maka ba kuma, balle in ce kafi ne sani. Ahdika, zan shiryar da kai siratan mustaqiman, wato siratan sawiya, tariqan, hanya wadda ke daidaitacciya mai kakka. Ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce ya abati, ya abati, ya uba, ya babana, la ta'budi shaitan, kada ka bauta wa shaitan. Inna shaitana, yani bi ta'atika iyyahu, wato in kama shaitan da'a ka bauta mishi, fi ibadatil asnam, wurin bauta wa gumaka. Inna shaitana, lalle shi shaitan, kana lirrahman, ya kasance ga mai jinkai, asiyan, mai yawan sako, kasiral isyan, yana yawan sako. Saboda ka ya ubana, kakka bauta wa shaitan fa, domin shi ko mai saba ma ubangiji ne. Kun ga kenan duk abin da ake kira bauta ka karkata shi zuwa wani abu ba Allah ba, to bauta wa shaitan ne. In kuma abin da yake kiran ka ba shaitan ba ne, amma ya ce maka wannan abun na samo shi ne daga Allah, ka bauta wa kaza, to in ka bi wannan mutumin da ya ɗora ka kan wani abu, ka bauta mutumin. Domin masu ɗa'a da a yi wa Allah saɓo, to bin su ma bauta musu ne. Allah shirya da mu. Ya abati.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya ce ya abati, ya ubana, inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahman, ni ina tsoro, akhafu, ina tsoro da wata azaba ta shafe ka daga ar-rahman, daga mai yawan rahama mai jinkai. Har in mai yawan rahama mai jinkai zai shafi mutum da azaba, to ka san lalle ya wani babban zunubi wanda bai so. In lam tato, in baka tuwa ba, fatakuna lishaitani waliyan, ka zama kuma kai ka zama kajibi in ci shaitan, nasiran, mai taimakon shi, wa qarinan, kuma abokin shi, finnar, a wuta, wa iyadu billah. I'lam, kai mai karatu ka sani, anna Ibrahim rattaba hadha al-kalam, annabi Ibrahim ya jera wannan magana ala ghayatil husn, akan wato ingantawa ingantawa wanda yake ya kure makura. Wa qaranahu bi ghayati talattuf, haka nan kuma ya hada wannan tsarin maganan nan wanda ya ta da inganta ta da kyautata ta, sai kuma ya ƙara hada ta da iyakan tausayi war rifq, da lallashi. Fa qawluhu ya abati, da yake cewa ya abati ya abati, dalilun ala shiddati alhubb, ya nuna tsananin son da yake wa ragaba, da kuma kwaɗayi da yake da shi fi sarfi dan kauda baban shi anil iqab, daga azabar Allah, wa irshadihi ila sawab, da kuma shiryar da shi zuwa ga wannan hanya wadda ke tace daidai. Li'annahu nabbahu awwalan, domin ko na farko ya faɗakar da shi alama ya dullu ala al-man' an ibadatul asnam, abin da ke nuna ga cewa kada ya bauta wa gumaka. Thumma amarahu bittiba'i, sannan ya umarce shi ce ka bi ni fil iman, a imani. Thumma nabbahu ala anna ta'at shaytan ghayr ja'izatin fil ma'qul, fil aqul, fil uqul. Sannan kuma ya ƙara faɗakar da shi cewa fa yi ma shaytan ta'a abu ne wanda bai dace ba ko da a hankalce ma. Thumma khatama al kalam, Ya ƙare maganar shi bil wa'id, da tsoratarwa, wa jazir, wanda yake ya kamata ya tsoratar da shi, anil iqdam, ne kutsa, alama la yanbaghi bi qawlihi, akan abin da bai kamata ba da yake cewa inni akhafu ila akhirih. Wa inna ma fa'ala zalika li umur, ya haka ne don abubuwa da yawa. Ahaduha, cikin abubuwan da ya sa yi wannan, shiddatu ta'alluqi qalbihi bi salahihi, wato tsananin ratayuwar zuciyar shi domin ya gyara mahaifin shi, wa ada'il haqqi li haqqil ab, kuma ya isar da haƙƙi na zama baban shi, ubuwa, haqqil ubuwa. Wa huwa mawdu'u sura fil hikmati min wujudil walad. To wannan maudu'in sura ne yana nuna cewa ashe akwai hikima na samun ɗa, shine ɗa lokacin da ka karkace, ɗa ya dawo da kai hanya. In baka da wani ilimi, ɗa ya koya maka, shine hikima. To shin akwai ran da za a ce Allah bai da hikima? Akwai ran da za a ce Allah zai karkace? Ashe bai bukatan ɗa. Wa thaniha, na biyu kuma, anna nabiyyu alhadi, shi annabi mai shiryarwa, ila alhaq, zuwa ga gaskiya, la budda an yakuna raqiqan hatta yuqbalu kalamuhu. To in annabi ya zama yana so ya shiryar da mutane, to maganar shi ta zama raqiqan, tana da taushi, tana da laushi, hatta yuqbala kalamuhu. In ana so ya karɓi magana shi, ya zama magana ce mai sauƙi, mai taushi, mai laluma, mai shiryar da mutane. Wa thalithuha an-nush, abu na uku shine yin nasiha li kulli ahadin fa ila abihi aw la. Kowane annabi ya kamata ya ba kowa wasiya. To kai ma uban mahaifinka ma yafi, saboda haka in ka samu mahaifinka baya kan gaskiya, ka bi shi da lalama, zai yi. Ni a Egypt na ga wani bawan Allah, shi da kanshi ya gaya mun, wata rana baban shi ya zo masallaci, muka yi sallah da shi. Na daɗe wurin baya sallah a masallaci. Saboda haka baban shi sai ya shigo, sai ya ce, "Kaga haza abi." Bayan ya tafi yake cewa, "Wallahi ni na yi dibaran hanya zo yana sallah masallaci." Da ya girma ya koyi addini, ya gane baban shi ba kan hanya yake ba, har kuma ya ji ya jawo shi a hankali. To haka in ka ga mahaifinka ba kan gaskiya yake, ka bi shi da laluma da magana mai daɗi da kuma ɗa'a, ka jawo shi a hankali zuwa kan gaskiya. Amma in ka zo da tsiya, to akwai wani abu ba zai ji ba. Saboda haka wa'azi a hankali ake yin shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi wa'azi, ka yi shi bil hikma, hikma Qur'ani, Qur'ani kuma lalama ne. Wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai daɗi. Saboda haka wayannan da ke ƙoƙarin, ni ina mamaki, mutum wai zaka ga ya shigo, na lura in dai kana kallon social media, zaka ga wani malami da ka gan shi ma ka san wannan mai zagin wane ne, ko daga ganin shi wane mai zagin wane ne. To shin kana son wane ne ya shiryu? In kana so ya shiryu, ta yaya? Ta hanyar zagi da wofintarwa da kaskantarwa, ta yaya kake tsammani zai shiryu ya gane ka? Ba zai taba gane ka ba. Ashe in kana son mutum ya bi magana ka, ka bi shi a hankali da sannu da lalama da lurarwa. Shin kaddara kaza, shin ba kwa gani kaza, aya kaza ta ce, an can an ruwaito, an yi, a hankali za ka yi. Amma zagi, saboda haka in dai masu wa'azi kuna jin su suna zage-zage, to kan ma ka tsaya jin shi, don ba amfani. Allah ya hana. To qala aragibun.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك.
Wa thalithuha ko?
واهجرني مليا.
Wa thalithuha, na karanta shi ko, an-nusu li kulli ahadin fa ila abihi aw la. Cikin abubuwa da za mu fahimta daga wancan laluma da Annabi Ibrahim ya bi, cewa na uku akwai yin nasiha ga kowa. Saboda haka in har nasiha ta zama ga kowa, to ka fara da mahaifinka, ka fara da mahaifinka da na kusa da kai da yan uwanka. Ya qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Me jawabin uban shi duk da wannan laluma da bin shi, ya abati, ya abati? Araghibun, qala abuhu, abun shi ya ce, araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Shin Ibrahim, wato kana kwaɗayin wani abu, kana ƙaunan wani abu, an alihati, ba tare da wato ya Allolina ba. Yani fatu'ibuha, haka kana aibanta su. La in lam tantahi, in kuma baka hanu ba, an ta'arrud laha, kana magana game da wayannan allolin, la arjumannaka, lalle zan jefe ka, bil hijara, zan sa a jefe ka, aw bil kalami, koko da maganar qabih, zan la'ane ka. Fahadharni, saboda haka ka kiyaye ni. Akul kana ambatan allolinmu da wani mugun abu, wahjurni maliyan, kuma kai hijira ka rabu da ni, maliyan, lokaci mai tsawo, ka tafi ka ɓace, ba na son ka. Kana taɓa aliha. Kun san wani abu fa, in dai abu ya haɗu da kaɗaita Allah shi kaɗai, to duk wani lallashin da ka yi, duk lallashin da ka yi, sai an zage ka. Allah ya gaya mana Qur'ani: wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Wa idza dhukira Allah wahdahu, in an ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati, zuciyar da wanda ba su imani da ranar tashin kiyama ba, ba su son aji tauhidi, sai zuciyar shi ta yi baki, ta lalace, ishma'azzat, ta kyama. Amma da za ka yi maganan wani abu ba Allah ba, idza hum yastabshirun, sai ce a ai wannan habib ne, ai wannan namu ne. Amma dai ka ce Allah shi kadai, yanzu na za ki amince ka. To nan kenan kaga kenan ba za ka ba masu wa'azi in an ƙi ka, amma kada ƙin ka ya sa ka canja uslubin wa'azinka. Nan ne muka yi ɗan kuskure, da muka ga ƙiyayya, muka ga jifa, muka ga abubuwa, shikenan sai muka ɗauke su da zafi da zafi. To zafin nan kuma a bayansu akwai tekun jahilan mutane. Da ko dan wa'annan jahilan mutane da ke bayansu, da uslubin da'awan ya sake yin sauƙi, a bi mutane da laluma, ana jan su a hankali a hankali a hankali. Ba ku ganin su masihiyun kirista yadda suka yi? Kun ji suna wani hayaniya a cikin ƙasar nan, amma wallahi suna mai da mutane da yawa addininsu. Ta yaya? A kai abinci, a kai magani, a yi abu, a yi magana mai daɗi, taimako wa ihsan. Gashi na mutane ba jihar arewa yanzu, arewa misali za ka samu mutum gashi ba haushe Hausa, bai da ma wani yare, amma da can sai ka ji kuma ashe ba ma guje maguza ne shiga suke. Sokoto akwai su, Kebbi akwai su, Zamfara akwai, duk ko ina. Me kawo? Kawai rashin mu'amala mai kyau. In sun ga mutum da rawani, to ya zo daga fada ne, ana neman me? Jangali da haraji kawai. Ko a yinka gaya musu muguwar kalma, arna arna arna. Shikenan sai suka ƙi mu. Sai kuma Bature ya zo da lallashi, ya ba su tufa, domin an nuna mana hoto ko sarkin Jos ne, gashi da shi ne ke da ɗan tufa, matan shi ga sunan, da wata ma da ciki, ga ta nan zindir. Akwai wani hoto na Awolowo, yana primary school teacher, duk ɗaliban zindir. Wayannan mutanen da ke zindir, Bature ya zo ya wanke su, ya ba su sabulu suka yi wanka, ya ba su riga, ya musu guga suka sa. Yanzu wai su ne suka camu ne ƙauyawa. Me kawo haka? Uslub ad-da'wa. Ba mu iya uslubin da'awa ba. Sannan kuma muna da'awa tahsilul hasil. In ka ga mutum ya kan gari, Bature da ya zo ƙasan nan, da ya same mu haka, sai ya ce ba komai, ku ci gaba da sallan ku da ku kiran sallan ku, ku je haji, ba komai, abu ɗaya kawai nike so, ku kawo muna ƴaƴanku. Shine sababin da wato malam baban shi, kakanmu kenan, sababin da aka sa shi makarantar boko. Lokacin Turawa sun bi sun da alƙali ne a Gumi, Turawa sun bi duk manya, kowa ya kawo ɗan shi. Sai malam ya ce gashi Abubakar ya tafi. Har ma ɗaliban suna cewa ya za ka ce a samu wani can mana, don yawanci ko sarakuna sai a ce a ba 'ya'yan bayi, 'ya'yan bayi, 'ya'yan kuyangi su ake bayarwa. Sai ga su kuma su ne suka zama shugabanni. Ma'anan shi, ku shirya makarantu, ku shirya abubuwa na kama hankalin matasan. Tsohon da ya saba da wannan abun, in ka ce wai lalle sai ya bari, za ka wahala kuma ka wahalar da shi, ba zai bari ba.
Saboda haka sai dai ka mishi bayani a hankali, in yayi yayi, in bai yi bai bari. Amma ka samu nasha'a masu tasowan su ya kamata a bi a kama, su ya kamata ya wa'azi. Ƙauye ya kamata ya wa'azi. Wata rana muka je wani ƙauye nan, wani mutum ya ce mana shi musulunta ya yi tun lokacin Sardauna. Ya ce yana ƙaramin yaro baban shi sarki, Sardauna ya musuluntar da su. Yake ce mu a wannan shekara, ina ji wajen 20 2005, a 2005 ko shida haka. Bawan Allah na ya ce mu,
Ƙauyen Kaciya.
Eh, cikin ƙauyen ka ce, eh, an mun je.
Ƙauyen Kaciya. Can muka.
Eh, ya ce mu wallahi zuwan nan da kai tun lokacin Sardauna ba mu sake gano wani ya zo ba. Ya ce amma abin da suke so a gina musu masallaci. Muka je nuna mana fili. Kuma lokacin shugabannin lokacin na haɗa su da shi haɗawa sosai. Amma bayan na dawo kuma har yanzu ban san an ce mun ya rasu ba. Amma dai ba gina wannan masallacin ba. Eh?
Ba a gina masallacin.
Ba gina ba. Saboda haka jama'a, don Allah masu gina masallaci, a ku kula da ƙauyuka, ku shiga ƙauyuka. Kuma su masallatan da suke so ba irin wayannan manya-manyan masallatai ba, a'a, kawai a sa bulo a sa rufin kwano, a sa bulo a sa rufin kwano. Sannan makaranta ma ka gina makarantu ƙauyuka. Wayannan mutanen nan su ne wurin da za a yi wa'azi, ka ga abin ya kame su, ya kama su. Ku ga fa daji muka shiga wurin bandits fa, mu ɗauki akhdari mu ba su, mu zauna da su. Wani bandit muka ce to kun gama lokacin da muka je cikin Rajab ne, muna cikin ashhurul hurum, bai kamata ma kuna yaƙi ba, balle a ce kuna ɗaukan fansa. Shine labari ya zo muna yake cewa wai kullum ya fito da daddare sai ya ga wata, sai ce kai wannan fa watan alfarma ne, da suna niyan su kai hari, amma ya ce wannan watan alfarma ne, to yanzu gashi kuma haramun ne a yaƙi a ciki, saboda haka dole su danne zuciyarsu su yi hankuri. A kawai abin da ke son nuna muku, mutanen daji, mutanen ƙauye, zuciyarsu tana saurin ɗaukan alheri, sai dai baka je ba. Masu shiga da'awa sun sani, yanzu na za shiga ƙauye, yanzu na za su musulunta. Saboda haka mu tattara dukiyarmu da arzikin wayannan ƙungiyoyi irin su Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Jama'atul Nasrul Islam. Kai Jama'atul Nasrul Islam aslan ga ofishin su nan, Labbaika Allah ji kanshi, shine sakataren su. Malam ne ya ba da gidan shi daga aljihunsu, daga Sardauna su Abubakar Imam da kuɗinsu. Wannan jama'atun nan da kuke jin labari, ku je karanta tarihinta, an yi ta ne don taimakawa su wa'azi, sun ka shiga ƙauyuka suna wa'azi da kuɗinsu, da kuɗinsu na albashinsu suke tattarawa don aje wa'azi. To amma yanzu fa ƙungiyoyinmu ba sa wa'azin. Ko mu ma na Jama'atu Izalatul Bid'a yanzu wa'azin bai ƙarfi yadda ake kula da wa'azin ƙasa na birni-birni. In ka je birni to me kai? Na ɗaya kuma mutanenku ne na Kano, na Zaria, na Kaduna, na wannan kaza, kuma ku zo ku taru kuma ku yi ma kanku wa'azi kuma ku watse. Ga mutane cikin ƙauye suna nema su ji qala Allah qala Rasul. Saboda haka ya kamata a sake lale, a sake yi, a shiga wannan ƙauyuka, a fito da mutane daga cikin duhu da suke da ciki, amma kuma ta hanyar laluma da yadda ya kamata, ba tare da tsiya ba.
Wannan kowa ya tare Abuja yanzu.
Eh?
Kowa ya tare Abuja ne.
Akwai lokacin da gwamna Bafarawa yana nan da rai, wata ne gaya min ya ce to inda Izala za ta haɗa kanta ya yarda a yi mata headquarter a Sokoto. Na ce wannan abun zai yi kyau ƙwarai da gaske. Headquarter Jama'atu Izalatul Bid'a ya zama a Sokoto, domin dama ai an gina ta ne akan littafin Shehu Dan Fodio, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Kaga headquarter ta a Sokoto nan ne ya kamata ya zama cewa ba 'yan siyasa ake bauta ba. To amma al'amarin haka ya zama, haɗin kan ya zama me?
Ya zama wahala. Amma ina muku albishiri, insha Allahu akwai randa insha Allahu man ya'ish minkum zai ji ranar da Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna za ji ranar ta haɗe. President kawai ɗaya ake nidi, president ɗaya wanda ya san abu ɗaya, ba wani abu, kira ɓangaren biyu ku zo. To ga lasin nan, ga ran da aka register ɗin shi. Mu wata rana ma sai da muka je muka biya registration ɗin da aka yi wajen shekara 12 ba a biya ba. A nan masallacin da na yi ƙoƙarin haɗa su, muka je aka karɓo lasin ɗin aka biya. To one, eh?
Ba renewal.
Ba renewal. Ni na yi renewal ɗin shi. Shikenan muka sa emir, late Emir of Dutse, shine chairman na haɗa kai. Aka yi, aka yi. Abu ne mai sauƙi, sai daga baya na gane cewa wai, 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 wato haɗa kan Izala a irin yanayin da muke, kamar wani ya baka kwando ne ya ce ka ɗebo ruwa daga rafi. Kusan me yasa? In ba ka yi maganin daga can can ƙololi can sama ba, wato president shi kaɗai ne zai iya maganinta. Shi yasa kuma duk wani president ɗin da ya zo, za ka ga kowane ɓangare yana mishi mai, kamar mutum mai mata biyu ne a yi. Domin daga ofishin ne za a haɗe ta. Me za a haɗe ta? Abu ne mai sauƙi. Ya president, ina minister of, ba su waye suke registering organization? Corporate, eh? CAC. A kira director CAC, registrar ko me na CAC. A kira minister of interior. A kira minister of information. A kira su, a kira su, ce ga lasin ku, lasin ɗinku is still active patent. Amma yanzu a gabanmu ku zo ku yi zaɓe mu miƙa shi zuwa waninku. Kun gane? Ku yi zaɓe mu miƙa shi zuwa mutum ɗaya, shi kenan. A'a, sai kun yi constitution kuma, yanda babu istibdad, wani ya ce nashi ne. Shi ne muka so mu yi a nan Arewa House. Sai zama abun zagi, abun izgili, abun nan. To, ba wai kan muna so Izalatul Bid'a ta haɗu ba, a'a, ba ita kaɗai ba. In ta haɗu kuma a zo da Jama'atu Nasril Islam, ai duk yana cikin waƙafin su Sardauna su malam, su ma a gyara su, a zo a haɗu ana aiki gaba ɗaya. Ita Jama'atu tana iya haɗa Izala da kuma sauran ƙungiyoyi. Su ma duk a zo a haɗu a ga yadda za a tafi, a daina ƙyaman juna, amma da sharaɗi ɗaya. Wannan sharaɗin shine, kun ga dai abin da yake faruwa yanzu na tonon asiri. Dama an ce littattafan sufaye ku bar su burne, kar ku fito da su, domin kun fito da su abun zai muni. Kun ga abin da ke cikin littattafan su ai. Na mutum a ce wai zai kai wani marhala har ma me yake da suna ibada a ɗauke mishi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka bauta Ubangiji sai yaqini ya zo ba, in yaqini ya zo shikenan ɗauke maka ibada. To ya za a yi kai sallah da irin wannan mutane? Saboda haka in Jama'atu za ta iya haɗa malamai kamar yadda aka haɗa su a gaban Sarkin Musulmi Abubakar na uku, aka haɗa su suka yi yarjejeniya, yarjejeniyar nan da ta tabbatar da sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka cire duk wani abu na shirki, shikenan sai a haɗa masallatai. Wa annal masajida lillah, ko ina ka je masallaci, ba magana masallacin Izala, ba magana masallacin ɗariƙa, kuma inda akwai hotuna a masallatai duk a ciccire su. Dan bai yiwa mutum wai dan kana shirye da shi kuma ka zo masallaci ka ga gumaka a kai, kamar irin gumakan Azar, baban Annabi Ibrahim. Bai yiwa. Saboda haka muna fata wannan wa'azi ya isa inda zai isa kuma ya ba mu haɗin kai. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasiha meɗen hannde hafaru zimma. E waɗa alkawal e adune, en jooɗo e waɗa sulhu, kuma ɓe ngara ɓe mbonna ɗum ɗon sulhu. Ya ikhwati, ya onon bandiraaɓe am, la yahillu lil muslimina An yanqudu ahadahum wa aymanahum. Ɗum dagataako to julɓe jooɗo e waɗa sulhu e maɓɓe, e waɗa alkawal e maɓɓe, ɓe ngara ɓe pipta ngal ɗo alkawal. Ba'dal musalahati, ɓaawo en jooɗake waɗi sulhu. Wa fi hadisin qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lilaaɗo o wi: "Wa lam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulahu illa sullita aduwwahum min gayrihim." Wala woɓɓe ɓe en jooɗodoto e waɗa alkawal, e waɗa sulhu e maɓɓe, ɓe ngara ɓe pipta ɗum ɗon sulhu, sey to ceniiɗo yowi wanywanyɓe maɓɓe dow maɓɓe. Wa akhadhu ba'da ma kana fi aydihim. Kuma ɓe njaɓda ko woni to juuɗe maɓɓe. Gino emi ɗon nodda Fulɓe ɓe en jooɗi waɗi sulhu e maɓɓe, ɓe kula Allah to ɓe ngara ɓe pipta ɗum ɗon sulhu ɗum waɗi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, o wi: "Ala, kettine nano, man qatala mu'ahadan lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi." Ko moye wari mo e waadi alkawal hakkunde e makko, e mo woodi alkawal hakkunde makko e ceniiɗo, hakkunde makko e lilaaɗo. Kuma o wari on ɗon neɗɗo, faqad khafara zimmatallahi, to o fipti alkawal ceniiɗo. Wala yariha rihal janna, o heɓata o so'a aljanna nyande jaango. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 harifan. Kuma in so'a aljanna yaadu nde duuɓi 70. Ginnohon en jooɗake e mooɗon, en waɗi sulhu, en waɗi alkawal, to kulon Allah to on piptu ngal ɗo alkawal. An Abdillahi bin Umar radiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qal, o wi: "Man qatala mu'ahadan," ko moye yehi wari mo en waadi alkawal e makko, en jooɗi en sulhotiri e makko, on ɗon barɗo mo, lam yarihi ra'ihatul janna, o so'ata aljanna. Wa inna rihaha tujadu min masirati 40 aman. Kuma en so'a aljanna hakkunde maaɗa e majjum yaadu duuɓi 70. Ginnohon Fulɓe ɓe Birnin Gwari ɓe en jooɗodi waɗi sulhu e maɓɓe, ɓe kula Allah to ɓe pepta ɗum ɗo sulhu. Kuma en nodda Fulɓe wonɓe wojje Kawru, kamɓe ma ɓe ngara en joddo e maɓɓe, e Fulɓe Zamfara, e Fulɓe Katsina. Kamɓe kam la aymana lahum, ɓe ngala wongal alkawal, la'allahum yantahun, ko ɓe ngoray warki Fulɓe, ko ɓe ngoray warki julɓe, ko ɓe ngoray warki ɓe diina. Ginnohon fahzaru min khafari zimmatin, kule fiptuki alkawal ngal en waɗi. Ginno emi ɗon nodda on Fulɓe Zamfara, ko toye ngaron jooɗoɗon, en waɗa sulhu hakkunde mooɗon, ngam keɓon natton ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa afu bi ahadin, kebbine alkawal. Hadana Allahu wa iyyakum, mi ɗon toro ceniiɗo heɓtina on, ceniiɗo heɓtina ko moye en jooɗo e waɗa sulhu e hakkunde remooɓe, e hakkunde durooɓe, hakkunde bali e hakkunde Fulɓe. Allah laamiiɗo waddana en nde nyalnde, kuma Allah waɗa ɗum sulhu ɗum dawwamo har abada, en fiɓtata ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai wani?
Jooɗa, Imamu, jooɗa.
Assalamu alaikum. To, abin ya yi yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu yi addu'a, za mu sanarwa kamar haka. Na farko, akwai Alhaji Umaru na Dabo, wanda ya ba kwamitin tafsiri naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sa'annan kuma idan kuka lura yau za ku ga wurin ya canja. Akwai babban bako da za a yi, wanda shine babban ɗan shugaban ƙasa. Zai zo zai raba abinci na iftar.
Shi sa ku ga jami'an tsaro suka yi yawa, kuma yanzu nan yana kan hanya zai taho. Idan muka yi addu'a za mu je da malam, zai ɗan jira lokacin da za su zo su fara ba. Sun shiryo abinci na kamar mutum 1000, kuma take away ne a kuma cikin leda. Saboda haka an tsara yadda mutum zai je, kawai mutum ya je ya shiga ya wuce, a miƙa mishi, sai ya fita ta ƙofar da aka buɗe waccan, sai in ya shiga ta nan sai ya fita ta waccan ƙofa ɗin. So ga waɗanda suke da buƙata za su iya zama don su karɓa, tunda abincin yana da yawa, ya kai sama da mutum 1000. Don haka muna son yadda suka zo lafiya su gama lafiya, su tafi lami lafiya. Muna godiya da suka zo suka zaɓi masallacin Sultan Bello domin su zo su gabatar da irin wannan al'amari. Saboda haka muna fata mutane za su ba mu haɗin kai don a so a kammala lami lafiya, insha Allah ta'ala. A yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammad.
Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Yawwa, amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka kare mana imaninmu.
Amin.
Duk abin da zai girgiza mana imaninmu, Allah ka kawar mana da shi.
Amin.
Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan addinin Musulunci.
Amin.
Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu.
Amin.
Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ka san waɗanda suke da buƙatu a cikinmu. Allah, buƙatar kowa ta alkhairi muna roƙonka, muna tawassuli da azumi da muka yi da karatun nan da muka yi, Allah ka biya kowa buƙatar shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. An ce akwai gurin zama ga waɗanda suke
Na gaba sai mu ce ofis saboda in ya zo za mu.